Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Mumbar Ramadan. Shirin Mumbar Ramadan, kamar yadda mai sauraro ya ji, shiri ne da kan gayyato malami wannan zauri domin tattauna da shi akan muhimman al'amura da ya jibanci abubuwan da muke gudanarwa, musamman a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Kuma shiri ne da mai ɗakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, Hajiya Aisha Muhammadu Buhari, ta ɗauki nauyin kawo muku, kuma kai tsaye yake zo muku daga nan sashen shirye-shirye na wannan gida. To, kamar yadda kuka ji, a wannan rana dai muna tare da Malami Musa Sheka. A kar makalla, da farko shirin Mambaran Malamai na maka sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, kamar yadda kuka ji, tare da malam za mu kasance a wannan lokaci, inda ya ɗauki maudu'in da zai gabatar shine ittaqillaha haisa makunta. Wannan shine maudu'in da malam zai gabatar da shi a wannan rana. Da haka, akar makallawa, duba da yanayin lokaci, bari mu miƙa ka ga masu sauraro domin a ɗora.
Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله سادة الطيبين الطاهرين وصحابته الغر البرلة الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am.
Na'am, wannan hadisi na da malam yayi gabatarwa a kansa hadisi ne wanda yake mana jawabi akan tsoron Ubangiji, kuma wannan hadisi Imamu na Tirmizi shine ya fitar da shi, hadisin ittaqillaha haythu ma kunta. Ga sanadinsa: haddasna Bindar, haddasna Abdurrahman bin Mahdi, haddasna Sufyan an Husayn bin Abi Sabitin an Maimun bin Abi Sabibin an Abi Dharr qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, haisu ma kunta, a duk inda ka tsinci kanka, wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, ka tafiyar da mummunan aiki da kyakkyawan aiki, ya zama shine zai shafe mummunan aikin ka, ka tafiyar da kyakkyawan aiki ya shafe mummunan aikin ka, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya mu'amalanci mutane da ɗabi'a wacce take kyakkyawa. Wannan hadisi Tirmidhi ya fitar da shi a hadisi na 1987. Ya kala Tirmidhi ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasani kuma ingantacce. Ya zo a cikin Jami'ul Ahadis, shi wannan hadisi shine na 2988. Darimi ya fitar da shi a cikin Sunan nasa, juz'i na 3, hadisi na 2833. Ya zo kana cikin Jam'ul Jawami, hadisi mai lamba ta 983. Hakanan cikin Jami'ul Usul, juz'i na 11, hadisi mai lamba ta 9333. Hakim ya fitar da shi cikin Musnad, Baihaqi a cikin Sunan, Bazzar, a Imam Ahmad cikin Musnadu, Ibn Asakir ya kawo shi a cikin tarihinsa. Ya zo a cikin Hilya ta Imam Abu Nu'aym da dai sauran littafan hadisi. Hadisin nan hadisi ne mai girman al'amari, mai kuma girman sha'ani, wanda kusan duk nau'in addinin Musulunci an gina shi ne akan wani tsoron Ubangiji. Don haka iya da kyakkyawar alaƙa da dukkanin mutumin da yake musulmi ya san me ake nufi da tsoron Allah, sannan kuma ya san irin kira da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi akan abin da ya shafi tsoron Allah, domin babu wani abu da za mu yi ya zama da mun samu tsira a ranar gobe kiyama sama da tsoron Ubangiji. Ita dai za mu ɗauki waɗannan abubuwa gaba-gaba mu sharhance su daidai da yadda lokaci ya ba mu dama. Tunda an riga an ce ittaqillaha haisu ma kunta, to za mu ɗauki takawa sai mu yi jawabi akan ta. Haka nan in lokaci ya ba mu dama sai mu ɗora akan abin da ake nufi yadda za a tafiyar da mummunan aiki ya dawo kyakkyawan aiki. Sannan sai maudu'in ƙarshe, wato ya zama khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ma'ana kai mu'amala da mutane da mu'amala wacce take kyakkyawa. To don haka zan fara da ita at-taqwa. Malamai ikhtalafa ulama wa rahimahumullahu fi ma'anar taqwa. Malamai sun samu saɓani akan abin da ake nufi da at-taqwa wa haqiqatul muttaqi, da kuma wa ake nufi a haƙiƙa da wato mai taqwa, shi mai tsoron Allah. Falman qula anna nabi sallallahu alaihi wasallama annahu qal, abin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine cewa jama'a taqwa fi qawlihi azza wa jalla, wato ya tattarar da ma'anar faɗin Allah a taqwa a cikin wannan aya da za ta zo: inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Ma'ana Allah yana umarni Da adalci da kyautayi, wa ita idhil qurba, da bayarwa ga wato ma'abota zumunta, wa yanha anil fasha wal munkar, kuma Allah ya hani ga abin da yake na alfasha, wal munkar, da abin ki, wal baghi, da zalunci. Ya izukum la'allakum tadhakkarun, yana wa'azi gare mu ko gare ku, kamar da zahirin aya ya nuna, la'allakum tadhakkarun. Allah ya ce tsammanin ku kwa tana. Wannan aya ce ta zo cikin suratul Nahl aya ta 90. Dan haka nan duk abin da aka yi magana akan tsoron Ubangiji, wannan aya ta tattarar da shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisi. An tambayi malamai da yawa akan me ake nufi da takawa, kuma sun samu sabanin malamai. Na haka za mu fara daga su salafu, kamar Abdullahi dan Abbas. Ya wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, at-taqwa, ya ce abin da ake nufi da at-taqwa, ma'ana tsoron Ubangiji, Allah tara nafsuka khairun min ahadin, kada ka ga kanka a matsayin kaifiya kake da wani. Duk a lokacin da mutum ya tsinci kansa yana fifita kansa ga wani ko yana ganin yafi wani, to ya rasa mafi girma na abin da yake na tsoron Ubangiji. Kuma a nan mun ga misali na irin malaman da suka tafi akan haka. Zaka ga duk wanda yake tafi akan doron koyarwa ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai ringa fifita kansa akan wani ba. Anan nake jinjina ga Malam Safiyullahi, wanda shi ya dora akan irin wannan koyarwa, kuma Allah ya saka masa alkhairi wajen ƙoƙarin rashin ganin kanka akan kafi wani. Wa qala al-Hasan, Imam al-Hasan yake faɗa radiyallahu ta'ala anhu, al-muttaqi, shi al-muttaqi wato mai tsoron Allah, huwa alladhi yaqulu li kulli man ra'ahu hadha khairun minni. Wanda ake kira da almuttaqi, ma'ana mai tsoron Allah, shine wanda yake kulu, yake cewa da kullu man ra'ahu, daga duk wanda ya gani, hadha khairun minni, wannan yafi ni. Wa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas dai aidan ya ƙara faɗa, almuttaqi, wanda ake nufi da mai tsoron Allah, alladhi yattaqi shirka, wanda yake tsoron yin shirka, wala kaba'ira, da duk wani laifi wanda yake kaba'ir, mummunan laifi, wala fawahish, da kuma abubuwan da suke na alfasha. Wannan jawabai Sheikh Abdul Qadir ya kawo su a cikin Algunya a shafi na 238. To tun da yanzu mun riga mun san mecece takawa, dan haka nan akwai buƙatar mu ji kuma irin kira da Allah subhanahu wata'ala ya mana akan abin da ya shafi ita wannan kalma ta takawa da kuma irin umarnin da Allah ya ba mu game da ita. Da haka sai mu koma cikin Alkur'ani mai girma mu ji me Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mana. Allah yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah matuƙar tsoronsa, wala tamutunna, kada ku mutu, illa wa antum muslimun, face kuna waɗanda suke kan addini na musulunci. Surat Ali Imran aya ta 102. A wata ayar daban ƙarƙashin dai kira zuwa ga wannan attaqwa da Allah yake mana a cikin littafinsa mai girma, yana cewa wata awanu alal birri wat taqwa wa ta'awanu wala ta'awanu alal ithmi wal udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Allah ya ce ku taimaki juna a bisa biyayya ga Allah subhanahu wataala da taqwa, shine tsoron Ubangiji. Wala ta'awanu, kada ku taimaki juna, alal ismi, a bisa abin da yake na sabo, wal udwan, da kuma abin da yake na zalunci. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab, Allah mai tsananin iqaba ne, uquba ne. A suratu Ma'ida. Cikin suratu Baqara Allah yana faɗa, alhajj ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj fa in taf'alu. Allah yake faɗa shi aikin haji wato watanni ne ababen sani. Faman farada fihinna alhajj, wanda ya ɗauki niyya ta aikin haji, to fala rafasa, babu jima'i, wala fusuqa, babu fasikanci, wala jidala fil Hajj, babu aibin da yake na jayayya. Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim, duk abin da ka aikata na alkhairi to Allah masani ne da wannan abin. Sai Allah ya ce wa tadawwadu, ku yi guziri, fa inna khayra zadi taqwa, domin mafi alkhairin guziri shine at-taqwa. Muhalli shahid namu ya fito, ma'ana ba wani guziri da zaka je wa Allah da shi a ranar lahira sama da tsoron Allah. Wattaquni ya ulul albab, Allah ya ce ya ku waɗanda kuke da hankula ku ji tsoro na, dan babu abin cancanta da aji tsoronsa sama da Ubangiji. A wata ayar daban dai Allah yake faɗa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha alladhi, muhalli shahid, wattaqullaha alladhi, Allah ya ce ku ji tsoron Allah wannan tasaaluna bihi wal arham, da duk kuke roƙona da shi, kuke roƙo Allah da sunansa a bisa tawilin ayar kenan, wal arham, kuma ku kyautata zumunta. Dan haka a nan nake gargaɗin mu, yana daga cikin abin da za mu yi na tsoron Ubangiji mu mutunta zumunci. Duk wanda ya san iya da wata mas'ala ta rikicin zumunci ya ƙoƙari ya ga ya gyara ta, dan zumunci al'amari ne mai girma kuma yana daga alama ta takawa. Inna Allaha kana alaikum raqiba, kuma Allah ya kasance a gare ku makusanci ne, cikin suratul Nisa ayar farko.
Ciki dai Allah yana ƙara faɗa wa aminu bima anzalta musaddiqan lima wa aminu bima anzalta, har zuwa da inda Allah yake faɗa wa iyaya fattaqun cikin suratul Baqara aya ta 41, ma'ana ni kadai za ku ji tsoro. Dan haka wayannan ayoyi a taƙaice suna nuna mana abin da ya shafi tsoron Ubangiji da kuma kiran da Allah ya yi zuwa ga aji tsoron sa din. Da haka tunda mun ji tsoron Allah kuma ga kiran da Allah ya mana cikin Alkur'ani, to akwai alamomin da ake gane mai tsoron Allah da su, wanda duk lokacin da ka tsinci kanka ba ka da waɗannan sifofi, to ka rasa wani nau'i na tsoron Ubangiji. Da haka ina ganin akwai buƙatar mu dan san waɗannan abubuwan ko da daidai da aya ɗaya ce ko biyu. Cikin dai Bakara mu koma, Allah yana faɗa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was-sa'ilina wa fi ar-riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Cikin suratul Baqara aya ta 177. Abinda Allah yake nufi a nan shine, wato ba ana nufin biyayya ga Allah shine mutum ya fuskantar da fuskarsa zuwa ga yamma ko gabas ba, kamar yadda aka yi a zamanin da ana kallon gabas, daga baya aka dawo kallon yamma, ana kallon yamma wato Baitul Muqaddisi, daga baya Allah ya ce a dawo kalli Ka'aba. To Allah ya ce wannan ba shine biyayya ga Allah ba. A'a, me ake nufi biyayya ga Allah shine ce man amana billahi, wato ba da wanda ya ba da gaskiya da Allah, wal yawmil akhir da ranar lahira, wal mala'ikati da mala'ikun Ubangiji, wal kitabi da littafin Allah, wan nabiyina da annabawan Ubangiji, wa atal mala ala hubbihi, ya ba da dukiya a bisa santa, kana so ka ɗauka ka bayar, zawil qurba kuma musamman ma ga wato ma'abota zumunci, wal yatama da waɗanda suke marayu, wal masakini da waɗanda suke miskinai, wa ibn sabil da kuma wanda yake tafi akan hanya guzurin sai kare, wasailina da wanda kuma yake mai roƙo, mai bara kenan, kamar almajiri. Da wannan ayar nake gargaɗin waɗanda suke ƙoƙarin muzanta waɗanda suke ganin makaskanta ne a gurin su, wato almajirai, nasiha cewar Allah ya tabbatar da a iya yin bara akan abin da ya shafi addinin musulunci muddin an cika sharɗan da ake nema na yin wannan bara. Wasa'ilina gashi Allah da kansa ya faɗa, wa fir riqabi wa aqama salata wa atiz zakata, da waɗanda suke wato bayi da aka yanta kuma aka tsaye da sallah, wa ati zakata ya ba da zakka, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, ya suka cika alƙawari da akan alƙawarin da suka ɗauka, wasabirin Allah ya ce da masu haƙuri fil ba'sa a lokacin tsanani, wadda ra'i da cuta, wa hinal ba'as a lokacin da yi abin da yake na tsanani. Ulaika allazina, sai Allah ya ce waɗanda suke da waɗannan sifofin duk da aka lissafa, alladhina sadaqu, su ne waɗanda suka gaskata a gurin Ubangiji, wa ula'ika kuma waɗannan humul muttaqun, su ake kira da masu tsoron Allah. Dan haka Allah da kansa ya lissafa mana idan aka ce su waye masu tsoron sa, ga sifofin su nan, su ne waɗanda suka imani da Allah da mala'ikun Allah da ranar lahira da littafi da annabawa, suka ciyar da dukiya a bisa santa ga ma'abuta zumunci da marayu da miskinai da waɗanda guzurin su ya kare musu akan hanya, da kuma waɗanda suke almajirai suna buƙatar tallafi a gurin al'umma don inganta karatunsu ko kuma abin da ya shafi dai al'amura na addinin musulunci, da kuma waɗanda suke bayi da aka yanta, da waɗanda suka tsaye da sallah da zakka, suka ba da, suka cika alkawari kamar da suka ɗauka, suka yi haƙuri a cikin lokacin tsanani akan addinin musulunci. Dan musamman a farkon rayuwar musulunci, waɗanda duk suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun dinga fuskantar tsanani tun ana Maka har aka koma Madina, ana ta gallaza musu, yau a kama wancan a kashi, gobe a kama wannan a ƙona, jibi a kama wancan, ba irin gallazawa da ba su gani ba, amma suka yi ƙoƙari suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan yanayi. Da haka abubuwan a jinjina musu ne, shi yasa Allah ya kira su da almuttaqu wani a nan gurin, ma'ana masu tsoron Ubangiji. Allah ya sa muna daga cikin su. Ciki wata aya dai a cikin Alkur'anin Allah yake daɗa fito mana da sifofinsu don mu gani mu koyi. Zalik Allah ya ce wa may yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Allah ya ce wancanan ka wa may yu'azzim sha'airallahi, wanda ya girmama alamomi na Ubangiji, fa innaha min taqwal qulub, yana daga cikin zukata da suke da tsoron Ubangiji a cikin su. Don haka yana daga alamomin da zaka gane mutum mai tsoron Allah ne, ko ka tsinci kanka kana daga cikin masu tsoron Allah ko baka ciki, kana daga masu girmama ayoyin Ubangiji, masu girmama alamomin addinin musulunci. A ƙarƙashin wannan babin fadal Ahlul Bait cikin Riyadus Salihin, Imam Nawawi ya kawo wannan ayar. Wato abin fahimta a nan gurin shine sha'airul lahi ma Ahlul Bait alaihi salatu wassalam ake nufi. Wannan aya ta zo cikin suratul Hajji aya ta 32. Ciki dai Allah yana faɗa mana, ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari, ya ku anda kuka ba da gaskiya ga Allah, ku yaƙi waɗannan da suke zagin ku, suke cutar da ku na ga da kafirai, wala yajidu fikum ghilza, Ya zama da ku ɗanɗana musu abin da yake na irin azabtar da su da suke muku, to Allah ya ba dama za a iya rama a nan gurin ku jiyar da su wannan azaba da suke azabtar da ku. Wa alamu anna Allah ma'al muttaqin, ku sani Allah iya tare da waɗanda suke al muttaqin, ma'ana masu tsoron sa. Dan haka yana daga alamar tsoron Ubangiji tsanani akan kafirai ba akan musulmai ba. Ya zama na duk lokacin da zaka yi tsananin ka, zaka yi wani abu da zai yarda da Allah kan ƙoƙarin gyara ga al'umma, to ya zama na kan kafirai mutum zai mai da kansa kallon rigimarsa ba akan yan uwa musulmai ba. To da haka dai a yanzu mun ji alamomin masu tsoron Allah a taƙaice, musamman tun da na ga lokacin namu ya dan ja kuma ga lokaci can yana hararata. Dan haka za mu dan ba da wato kasan al'ummar musulmi kowa musamman mutane in ba a ji wani dan promo ko abin da ake cewa garaɓasa ba, ba a fiya yunkurin yin wani abu ba. Da haka za mu ji irin natijar da mai tsoron Allah yake samu idan ya yi ta a ranar gobe kiyama. Da haka daga ciki akwai aya da Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani: walladhina takazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasuluhu min qabl wa la yahlifanna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadhibun la taqum fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatadahharun wallahu yuhibbul mutahhirin. Da haka abin fahimta dai a ƙarƙashin wannan ayar shine a lokacin da mutum ya zama mai tsoron Allah ne, to Allah yana keɓantarsa da tsarki a cikin al'umma, zai zama mai tsarki ne, kamar da Allah ya faɗa akan waɗannan bayan Allah da suka gina masallaci wato dan neman yardar Ubangiji, kuma su sun gina masallacin ne a bisa takawa, ma'ana a bisa tsoron Allah suka gina masallacin, sabanin wasu da suka gina ba a bisa tsoron Ubangiji ba. A wancan lokacin da wannan aya ta sauka, Allah yake faɗa wa'ancan sun gina masallaci ne kawai dan raba kan al'umman musulmi ba dan wani wannan ba. Shi kuma wannan sun gina masallacin ne dan me? Dan takawa. Min awwal yawmin, masallacin da aka gina shi a farkon rana, min awwal yawmin ahqqu an taquma fihi, shine mafi cancanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a wannan masallaci ya sallah. Dan waɗanda suka gina masallacin dan raba kan al'umma sun gayyaci manzon Allah ya salla a wannan masallacin, Allah ya ce la taqum fihi abadan, kada ka yi sallah a cikin sa. La masjidun ussis ala taqwa, masallacin da aka gina shi a bisa tsoron Allah, min awwal yawmin, a farkon rana, wato su suka fara ginawa, ahaqqu an taquma fihi, shine mafi cancanta da ka tsaya a cikin sa. Fihi rijalun, a cikin sa akwai wasu mutane, yuhibbuna ay yatadahharun, da suke san su ga sun tsarkaka a gurin Ubangiji. Wallahu yuhibbul mutahhirin, kuma Allah yana son mutane waɗanda suke masu tsarki. Cikin suratul Tauba aya ta 108. To su wane ne waɗannan mutanen da suke da tsarki, suka samu tsarki duk dan me? Dan tsoron su ga Ubangiji. Ya kamata mu san su dan mu kwaikwayi irin aikin su. To ba wasu ba ne, su ne manya-manyan nan dai da muka sani muke ta girmamawa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan aya ma ta sauka kasatan ne kan ɗaya daga cikin su wanda ake kira Sayyidina Ammar ibn Yasir. Shi wannan bawan Allah da wannan aya ta sauka gare shi ba dan komai ya samu wannan baiwa ba illa dan takawarsa. Allah ya yabe shi har a cikin Alkur'ani, kuma ayoyi da yawa sun sauka a kansa. Da haka za mu ji kaɗan daga cikin natijojin da ya samu, irin falalolin da ya samu saboda tsoron Allah da ya yi, dan mu ji mu kwaikwaya. Shi wannan bawan Allah sunansa Ammar bin Yasir bin Malik bin Kinanata bin Qais bin Husayn al-Anasi. Ibn al-Asir a tarjamarsa ya ƙara da cewar bin al-Wazim bin Sa'alabata bin Auf bin Harisata bin Amir al-Akbar bin Anas bin Malik bin Adn bin Zaid bin Yashjinu al-Mazhaji summa al-Anasi radiyallahu anhu. In kana so ka duba tarjamarsa ka ji irin bajinta da ƙoƙarin da ya bawa addinin musulunci har ta ja Allah ya ambace shi cikin masu tsoron Allah, to ka iya komawa waɗannan littattafai: Al-Isti'ab na Ibn Abdul Barri, juzi'i na 3, shafi na 237, shine a tarjama ta 1883. Wannan malami ya rasu a shekara ta 494 da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn al-Asir al-Jazari, ko kuma ka ce a Shebani da ana gaya masa Ali bin Muhammad, wanda aka haife shi a shekara ta 555, ya rasu a shekara ta 630 da hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya rubuta littafi da ake kira Usudul Gaba fi Ma'rifatis Sahaba a cikin juzu'in sa na 3, shafi na 225, tarjama ta 3798, yayi tarjamar waye Ammar ibn Yasir. Ibn Hajar al-Asqalani, wanda ya rubuta Bulugul Maram, littafi ne sananne yana nan a hannun al'umma, wanda ya rasu a shekara ta 856, ya rubuta littafi da ake kira Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Ya yi bayanin wane ne wannan bawan Allah wanda Allah ya yabe shi har a cikin Alkur'ani mai girma, kuma ya tabbatar da mai tsoron Allah ne, kuma ya keɓance shi da mai tsarki ne abin tsarkakewa, kuma masallacinsa masallaci ne wanda aka gina shi don tsoron Allah.
To don haka in kana so ka ji irin gudunmuwa da bajinta da wannan bawan Allah yayi dan ka kwaikwaya, ka iya koma wannan littafi Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, juz'in sa na biyu, shafi na 674, tarjama ta 5806. Maulana Amirul Wa'izina ya kawo a cikin Muqaddimatul Azifa al-Musamma qabl Muqaddimat Tauhid qabla an-Nasib, juz'in sa na biyu, shafi na 361 har zuwa shafi na 372. Maulana Amirul Wa'izina iya tarjamar wane ne Ammar ibn Yasir. Daga cikin abubuwan da suka zo a waɗannan littattafai na yaban wannan bawan Allah da ya kasance mutum ne zakakuri mai daddagewa wajen tabbatar da umarnin Ubangiji, har ya ja Allah ya yabe shi cikin waɗanda suke masu tsoron Allah a Ƙur'ani mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira shi da marhabin bi tayyibul mudayyibi, maraba da tsarkakakke abin tsarkakewa. Ka ji fa malam, saboda tsabar takawa ne Allah ya kira shi da wannan abu. Dan haka ko kai a yanzu idan ka zama mai takawa, kai ma kana dab da Allah ya baka irin waɗannan mukamai. Tirmidhi ne rawaito wannan hadisi, hadisi na 3798. Bashir Ali Yasir bil janna, manzon Allah ya ce a wani hadisin da Hakim ya kawo shi a 5666. Ma'ana alayen Yasir a yi musu bishara da yan aljanna ne su gabaki ɗaya, sakamakon wannan tsoron Allah da suke yi da shi. A manzon Allah ya faɗi wannan ne lokacin da ya zo tarar kafirai sun kama sayyidina Ammar bin Yasir sun kona shi akan ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake shafa jikinsa yana cewa ya na rukuni bardan wa salamun ala Ammar bin Yasir kama ala Ibrahima. Ke wuta ki kasance mai sanyi na aminci a bisa Ammar kamar da ke kasance a bisa shugaban mu Annabi Ibrahim alaihi salam. Manzon Allah ya ce aljannatu, ita aljanna, tashtaqu ala thalathatin, tana kwaɗayin mutane guda uku. Aliyun, na farkon su akwai Sayyidina Aliyu, wa Ammar da Sayyidina Ammar, wa Salmanu da Salmanu. Me kai su suka samu wannan falalar? Aljanna ma sha'awa take ta ga sun shigo cikin ta, ba su ne suke sha'awar shiga aljannan ba. To takawa ce, tsoron Allah ne abin da muke bayani akan sa. Allah ya sa muna daga cikin masu tsoron Allah.
To, masu sauraro, shirin Mumbar Ramadan kuke saurara kai tsaye daga nan gidan Radio Freedom Murya Jama'a. Kamar yadda aka ji, a wannan rana muna tare da Malami Musa Sheka, wanda in ji maudu'in da ɗauka yake ta faɗaɗa mana shi, kuma da fatan al'ummar musulmi za a amfana da wannan gwaggwaban maudu'i. Shiri ne da mai ɗakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, Hajiya Aisha Muhammadu Buhari, ta ɗauki nauyin kawo muku. To kamar yadda kuka ji dai, zan ƙara mai da ku ga malam ya ɗora da wannan maudu'i nashi, kuma Allah ya yarda in lokaci ya yi za mu ba wa masu sauraro dama domin su kira waya kai tsaye sai tambaya ga malam akan wannan maudu'i da malam yake gabatarwa. Da haka karam kalla za mu dawo gare ka kafin mu waiwayi masu sauraron mu.
Na'am. Wannan hadisi da na karanta Ibn Majah ne ya rawace shi, hadisi na 147 daga Anas bin Malik. Daga cikin dai darajoji da wannan bawan Allah ya samu duk a dalilin tsoronsa ga Ubangiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa man abgada Ammar abgadahu Allah, duk wanda ya gaba da Ammar Allah zai yi gaba da shi ko Allah ya gaba da shi, kamar da Hakim ya fitar da shi a hadisi na 2670. Wannan faɗin muna karantowa ne saboda al'umma su san muhimmancin tsoron Allah su kwaikwaya. Dan haka dama aka ajiye mana mu dinga kwaikwayon abin da yake na magabatan mu, na ga abin da magabatan suka tafi akan sa. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa ma khuyar Ammar bayna amrayni illa ikhtar arshaduhuma. Ammar ba ta ba shi tsafi tsakanin waɗansu al'amura guda biyu face ya zaɓi abin da yake shine mafi shiryarwa zuwa ga aikin Allah. Duk abin da ya san ga wannan ga wannan, wannan ne daidai, wannan ma daidai, to wanda ya fi daidai din shi sai da Ammar yake ɗauka, baya ɗaukan abin da yake wanda ko da daidan ne wanda ba shine mafi daidai ba, kamar da Tirmidhi ya rawaito hadisi na 3798 daga Nana Aisha. Ya kasance kuma marikin tutar shari'a duk inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga a yaƙe-yaƙen duk da akai da shi akai. Haka zalika a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya kan wasiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta inni tarukum fikum ma yana akhastum bihi lan tadillu ba'di kitabullahi wa itrati ahli baiti. Sayyidina Ammar ya tsaya akan wannan magana ta manzo Allah cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ban mana wasu abubuwa guda biyu, su ne alqur'ani da Ahlul Baiti. Duk inda manzo Allah sallallahu duk inda mutum zai kasance to ya kasance yana bayan waɗannan abubuwa. To sai yana Ammar bai juya musu baya ba, kuma ya samu wata bajinta da ɗaukaka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har labari ya bayar da kisansa cewar za a kashe sayyidina Ammaru, kuma waɗanda za su kashe shin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayani akan sa cewar taqtulu fi'atul bagiya, wasu mutane ne waɗanda suke bagiya, ma'ana azzalamai ne za su kashe shi, kamar da Bukhari ya rawaito wannan hadisi a 447, Muslim ya rawaito wannan hadisi, kuma Bukhari ma ya ƙara da lafazi da cewa yad'uhum ila aljanna, yana kiran su zuwa ga aljanna, wa yad'unahu ila nari, kuma suna kiran shi zuwa ga wuta, waɗanda za su yi wannan kisa na shi. Da haka Allah Ubangiji ya kare mu. Muslim ya rawaito wannan hadisi, hadisi na 700 Da 70. Ahmad ya kawo shi a Musnad juz'i na 2 shafi na 171, ya ƙara maimaita shi a juz'i na 5 shafi na 306, shafi na 307, juz'i na 6 shafi na 300, shafi na 311. Bai haƙi ya kawo shi a cikin Sunanu juz'i na 8 shafi na 189. Dabarani a cikin Al-Kabir juz'i na 1 shafi na 300, juz'i na 5 shafi na 308. Khatib al-Baghdadi ya kawo shi a cikin juz'i na 7 shafi na 313. Abu Nu'aymin ya kawo wannan hadisi a cikin Hilya, ya zo a hadisi na juz'i na 4 shafi na 172 da shafi na 361, juz'i na 7 shafi na 797. A Muttaqal Hindi ya kawo wannan hadisi a cikin Alkanzu, shine hadisi na 23,736, hadisi na 3,300 da hadisi na 33,549. Ya ƙara kawo shi a hadisi na 33,551, hadisi na 37,370, hadisi na 33,739, hadisi na 37,394, hadisi na 33,399. Tirmidhi ya kawo shi a hadisi na 3,800. Ibn Majah ya kawo shi a hadisi na 147 da wasu waɗannan, cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari da cewa sayyidina Ammar ibn Yasir kashe shi za a yi. Dan haka ba karamar fadala bace har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayani akan kisan ka, ya kuma tabbatar da cewa kisan nan naka da za a yi ma kai mai kira ne zuwa ga aljanna, makasan nan naka kuma makiraya ne zuwa ga wutar jahannama. Ubangiji Allah ya kare mu ya raba mu da kira zuwa ga wutar jahannama, kuma ya tabbatar da mu a bisa baya na wannan bawan Allah wato sayyidina Ammar ibn Yasir radiyallahu ta'ala anhu. Manzo Allah ya tabbatar da cewa kuma wannan da za su kashe shi qatiluhu wa salibuhu fin nari, wanda za su kashe shi, wanda zai kashe shi da wanda zai tube masa rigarsa. Dan a lokacin da aka kashe shi an samu wanda ya zo ya kwance rigarsa ya tafi da ita, ina ganin kamar zai je ya siyar. To manzo Allah ya ce finnar dan wuta ne. Hakim ne ka wannan hadisi na juz'i na 3 shafi na 432. Kuma Zahabi ya tabbatar da cewa hadisi ne sahihi a bisa sharaɗin Bukhari da Muslim, illa iyaka dai ba su fitar da shi a littafan nasu guda biyu ba. Hadisi ya zo daga Sayyidina Aliyu bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu yake cewa kowane annabi Allah yana bashi waɗansu mutane nujaba, wuzara, waraqa'u. Kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma an bashi a muƙabilin kowane mutum annabi ana bashi guda bakwai bakwai. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an bashi waɗannan wato manyan waliyai ne masu wannan darajoji na wilaya. Shi manzo Allah an bashi mutum 14, cikin su akwai sayyidina Hamza, akwai sayyidina Ja'far, akwai sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Aliyu, akwai sayyidina Alhassan dan Aliyu, akwai sayyidina Husayn dan Aliyu, akwai Abdullahi dan Mas'ud, akwai Salmanu Al-Farisi, akwai Ammar ibn Yasir wanda muke magana akan sa, akwai Abu Zarrin Al-Ghifari, akwai Huzaifa ibn al-Yaman, akwai Miqdad ibn al-Aswad, akwai Bilal ibn Rabah al-Habashi. Wanda yake da Muqaddimat al-Azifa ya gyara, a guda 13 aka kawo, da aka sai ya kara da Huzaifa. Sunan Huzaifa ya faɗa a cikin abin da aka kawo a cikin Muqaddimat al-Azifa a babin bayanin da aka yi na shi sayyidina Ammar ibn Yasir. Ina gani kuskuren ɗabi'i ne, da haka mutane sai a ƙoƙari a gyara wanda yake da ainihin littafin. Da haka wannan ba karamar ɗaukaka ba ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya waro ku ya faɗa cewar kowane annabi mutum bakwai ake bayar, amma shi an ba shi mutum 14 ga nasa. Wayannan galibi al'ummar musulmi sun fi sanin hadisin da yake bayanin asharatul mubashirin bil janna. To dan haka bayan asharatul mubashirin bil janna akwai wanda ake ce musu najaba ga manzo Allah ya bayanin su, kuma kusan waɗanda suka zo a cikin asharatul mubashirin bil janna sun zo a cikin waɗannan nujaba din, kuma waɗannan nujaba ma gaba suke da asharatul mubashirin bil janna. Dalili kan haka cewar waɗannan su nujaba'u da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗe su kusan duk na asharatul mubashirin bil janna an maimaita su a cikin nan. Ƙari kuma kan wannan, su waɗannan su ma duk mubashirin bil janna tun sana duniya an yi musu mushara da gidan aljanna, kuma duk ba a dalilin kuma ba a dalilin takawa. Ubangiji Allah ya ƙara mana ita. Tabarani ne fitar da wannan hadisi a cikin Al-Kabir juz'i na 6 shafi na 260. Ibn Asakir shi ma ya kawo wannan hadisin a cikin juz'in sa na 3 shafi na 309. Kuma ya ƙara maimaita shi a juz'i na 4 shafi na 213. Ya zo juz'i na 10 shafi na 321. Haisami ya kawo shi a cikin Al-Mujma'uz Zawaid hadisi na juz'i na 9 shafi na 156. Hindi wanda ake cewa Muttaka Al-Maulawi Al-Qadiri ya kawo shi a cikin Alkanzu hadisi na 33,661. Don haka wannan ba karamar ɗaukaka ba ce da falala da ake samu a dalilin tsoron Ubangiji. Allah Ubangiji ya saka mu daga cikin waɗanda suke masu tsoron Allah. La'alla Wani mai ji ko mai sauraro ya ce to irin wannan wahalhalu da Sayyidina Ammar bin Yasir ya sha, kamar da muka faɗa a baya, an ɗauke shi an saka shi a manja akan ya zagi manzon Allah, ya ce ba zai iya ba, an ƙona shi ya babbake, an kama shi an yanka babansa a gabansa, an yanka babarsa a gabansa, duk akan ya fita daga addinin musulunci ya kasa. Wataƙila mu a cikin mu wani ce shi bai da imanin da zai iya wannan, to yaya kuma zai samu irin wannan ɗaukakar da muke ta kira zuwa ga al'umma cewar idan mutum ya zama mai tsoron Allah ne, ga irin wani wanda ya zama mai tsoron Allah ga irin falalar da ya samu. To wataƙila wani ya ce to ni ya zan yi nima in samu wannan, gashi imani na ba za a haɗa shi da na sayyidina Ammar ba. To ai Allah yana sane da mu din masu raunin imani, shi yasa Allah ya ce fattaqullaha mastada'atum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun, cikin Suratut Taghabun aya ta 100 aya ta 16. Ma'ana Allah ya ce fattaqullaha mastada'atum, ku ji tsoron Allah daidai iyakarku. Ma'ana kowa da irin kofin da zai sha ruwa da shi, kowa da irin mukamin da Allah ya ajiye, daidai ruwa daidai tsaki. Ba dole sai ka zama kamar sayyidina Ammar bin Yasir ka zama mai tsoron Allah ba, a naka din ma kai kuma zaka samu wannan natija da Allah yake faɗa. Kuma muddin mutum ya zama na mai tsoron Allah din, zai samu wannan abubuwa da Allah yake ta kiran mu zuwa gare shi. Kamar da Allah yake ta faɗa mana da cikin Alƙur'ani mai girma cewar idan fa muna ta tsoron Allah, muna riƙe da tsoron Allah, muna riƙe da tsoron Allah nan, to akwai fa alƙawura da Allah subhanahu wata'ala yayi mana da zai ta ba musu. Kamar gashi nan cikin suratul Nabai Allah yana faɗa inna lil muttaqina mafaza hada'iqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wala kizzaba jaza'an min rabbika ata'an hisaba. Me Allah yake nufi a nan? Inna lil muttaqina, haqiqa su muttaqai, ma'ana masu tsoron Allah, mafaza suna da wani babban rabo, hada'iqa wasu lambuka ne Allah ya tanadar musu na aljannatai, wa a'naba da inibi inibi Allah ya ajiye musu kawai sakamakon wannan tsoron Allah da suka rangai. Allah ya ce wakawa iba atraba, wato wakawa iba atraba da mata waɗanda suke masu shekaru bai ɗaiɗai a cikin aljanna Allah ya tanadar mana su, wanda ake kira da huwar aini, wa ka'san dihaqa, wato da finjalai abin da ake cewa moda kenan, Allah ya tanade shi na giya wanda suke na aljanna, Allah ya tanade da ita ga waɗanda suke ji tsoron Ubangiji. Sai Allah ya ce wa ka'san la yasma'una fiha lagwan, ba za su ji wani abu na wasanni wala kizaba ko na karare a cikin aljanna bai da aka shiga su waɗanda suke muttaqai. Jaza'an min rabbika, wannan sakamako ne daga Ubangijinka. Allah ya ce an hisaba. To don haka abin da za mu fahimta a nan gurin shine wanda yake ya ji tsoron Allah, ko da baka kai sayyidina Ammar ibn Yasir ba, za ka samu wannan falaloli da darajoji da ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wata'ala. Kuma ga kai ma alƙawarin da Allah subhanahu wata'ala ya maka na cewar Allah zai ba da babban rabo a ranar lahira, ga rabon nan duk mun lissafa su. Da haka kuma Allah dai yana ta faɗa a cikin Alƙur'ani, wa mal hayatid dunya illa la'ibun wa lahu. Allah ya ce ba wani abu ba ne rayuwar duniya illa la'ibun, sai wasanni, wa lahawin da ruɗi dai da wasanni dai duka a cikinta. Don haka menene sai Allah ya ce wala darul akhiratu khairun. Allah ya ce gidan lahira khairun shine mafi alkhairi lillazina yattaqun, ga waɗanda suka kasance masu tsoron Allah ne. Sai Allah ya ce afala ta'qilun, shin ba ma hankalta ba? Dan haka a nan dai abin da Allah yake tabbatar mana, ita wannan rayuwa ta duniya ba wani abu ne a cikin ta illa rudi da abin da yake na shirbici. Babu wani abu da za mu ɗauka mu je wa Allah da shi illa tsoron Allah. Dan haka wala darul akhiratu khairun, ita gidan lahira khairun shine mafi alkhairi lil ladina yattaqun, ga waɗanda suka kasance masu tsoron Ubangiji ne. Afala ta'qilun, shin ba ku hankalta ba? Dan haka wannan iya ita kadai wannan aya ta ishe mu mu ji tsoron Ubangiji. Allah yana faɗa wa yunajjillahu alladhina taqaw bi mafadatihim la yamassuhum su wa la hum yahzanun, cikin suratul Zukhruf. Allah yake cewa za mu tseratar da waɗanda suke sun ji tsoron mu da rabo da rabo Allah zai ba su a gidan lahira. Saboda me? La yamassuhum su, wato wani abu na mummunan aiki bai shafe su ba, wala hum yahzanun, kuma ba za su kasance daga cikin masu bakin ciki a ranar gobe alkiyama ba. Wannan duk garaɓasa ce da Allah ya tanadar da ita ga waɗanda suke bayan Allah masu tsoron Ubangiji. Allah dai yana faɗa a wannan aya, tilka darul akhirat naj'aluha lil ladzina la yarjuna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Allah ya ce wancanin ka gidan lahira Mun sanya shi ne ga waɗansu mutane waɗanda suke yaya su fasu? Sai Allah ya ce la yuriduna uluwan fil ardi, ba sa neman ɗaukaka. Da wannan nake amfani da wannan dama nake gargaɗan mu ƴan uwana musulmi cewa ita ɗaukaka da kake gani, Allah Ubangiji subhanahu wataala shi yake yi bawansa. Kada ka ga wani Allah ya ɗaukaka shi ka saka hasada a ranka, ko ka saka baƙin ciki, ko ka fara kai ma tunanin yaya zaka je wannan mukami da ya je. A'a, wallahi Allah shi yake kai mutum a duk inda ka gan shi. Don haka muddin ka kasance daga cikin waɗanda suke ba sa sallama wa Allah kan wannan ɗaukaka da yake wa bayansa, ka zama na mai hasada, to ka haɗa kanka da wani aiki wanda yake ba za ka iya gama shi ba. Kuma a lahira za ka kasance cikin mutanen da za su tashi da mummunan sakamako. Sai Allah ya ce wal aqibatu, kaga al aqibatu ma'ana riga gidan ƙarshe, lil muttaqina yana ga kyakkyawan ƙarshe, lil muttaqin yana ga waɗanda suke sun ji tsoron Allah. Alakhillau yawmu alakhillau, Allah ya ce kaga waɗanda suke abokanai yawma idin, a cikin wata aya ne Allah yake wannan jawabin, ya ce a wannan rana ba'aduhum li ba'adin adu, sashin su za su dinga gaba da sashi. Zaka ga aboki da aboki suna gaba ranar lahira, illal muttaqin, sai waɗanda suke masu tsoron Ubangiji. Wannan aya ganin ta ya tsorata ni, ya firgita ni, kuma wato duk musulmi ya kamata ya kalli wannan aya ya sa nazari sosai a cikinta. Duk aboki da aboki a ranar gobe kiyama abokanan gaba ne, la ilaha illallah. Sai waɗanda suke masu tsoron Allah, waɗanda suka kun haɗa harkar Allah, a gidan giya kuka haɗu, a caca kuka haɗu, a wani fili na saɓan Allah, bal wace tsiya abu da yake dai munana waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jawabi akan su an hana, ya zama da kuka haɗa wannan guri, to ba ƙaramin bakin ciki ba ne a gare ku. Abokin gaba ka ne mutum wanda zai zo ya ja ka ku tafi wani guri na fasadi. Duk lokacin da kake wani zai zo ya ja ka a tafi wani guri da ba harkar Allah ba, to wallahi a ranar lahira zaka tashi kana gaba da shi, yana gaba da kai. Dan haka ƴan uwa mu guji abotar da duk ba akan harkar Allah aka gine ta ba. Abota kowace iriya ce muddin ba a gine ta akan harkar Allah ba, to a gaskiya abota ce wacce kamata mu warware ta, mu juyar da ita zuwa ga harkar Allah. Allah subhanahu wataala dai yana faɗa mana cikin irin promo ko bonus da ya tanadar ga waɗanda suke sun ji tsoronsa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa mat yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi, wanda duk ya ji tsoron Allah to Allah zai kankare masa zunubansa, wa yu'zim lahu ajra, kuma Allah zai girmama ladansa, kamar yadda Allah ya kawo wannan aya cikin suratul Talaq aya ta 5. Allah yana faɗa dai har wa yau a cikin wannan sura, Allah ya ce wa may yattaqillaha, kaga wanda ya ji tsoron Allah, yaj'alahu makharaja, Allah ya zai ba shi mafita a duk inda ya tsinci kansa. Allah ya tanadar da mafita a gare shi a duk inda ya tsinci kansa. Shi yasa sayyidina Ammar ibn Yasir ɗin nan da kaji mun karanta tarihin sa da irin wahalhalun duk da ya sha, mutumin da za a ce maka an dafa mai an saka shi ya ƙone kurmus, amma sakamakon wannan alƙawari da Allah ya ɗauka, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, Allah duk wanda ji tsoro na, inji Allah ya ce to zan bashi mafita. Shi yasa kaga sayyidina Ammar bin Yasir wannan duk rintsi da ya ringa shiga Allah ya ringa fitar da shi. Duk wata wahala yau waccan gwamnati wacce take ta kafirai ta azzalumai ta kamo shi, duk irin wannan abubuwan da suka dinga masa, ya zama na kuma Allah ya dinga fitar da shi sakamakon wannan alƙawari da ya ɗauka. Kuma da wannan alƙawari, saboda Allah ya faɗa wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hinal ba's ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Kaga waɗanda suka yi haƙuri a cikin lokacin tsananin nan, to su ne wanda suka gaskata, kuma su ne waɗanda suke masu tsoron Ubangiji. Shi yasa kaji Maulana Amir al-Jaish rahimahullahu yana faɗa cewa mobi mumtalil imani a anibun yasirin saburun alal awai fil barri lil birri. Abinda Maulana Amir al-Jaish yake nufi da wannan baiti nasa shine wa bi mumtalil imani a anibun yasirin saburun alal a'mali, yake cewa kaga wannan da yake cika da imani, saburin alal awai, wanda yake mai haƙuri ne akan dukkanin wato tsanani da ya ringa shiga. Na'am, Maulana Amir Jeshi ya yabi shi sayyidina Ammar ibn Yasir akan wannan bajinta tasa, kuma ba Maulana Amir Jeshi ne ya fara wannan yabo ba, Allah subhanahu wataala ne nan ya wannan yabo cikin Alkur'ani, kuma ya tabbatar da wayar zuqu min haisu la yahtasib, Allah subhanahu wataala zai azarta shi ta fuskar da ba ma ka tunanin Allah zai azarta shi da yanda Allah ya ga dama, ta kowane ɓangare Allah zai ringa azarta shi. Da haka ko arziki kake nema, ka sa tsoron Allah a gaba. To a nan nake ganin mun kaɗo jawabai abin da ya shafi tsoron Allah da irin darajoji da Allah ya tanadar ga masu tsoron Allah, ko muka ɗauki ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muka karanta abin da kaɗan daga cikin darajojin da ya samu a dalilin tsoron Allah ɗin. Za mu karanta wani hadisi ɗaya ko guda biyu ko uku kan irin ɗaukaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan abin da ya shafi tsoron Ubangiji, kuma da wanda yake shugaba na masu tsoron Allah a bayansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin da Imam al-Hakim ya kawo, Muttaqal Hindi ya kawo shi a cikin Alkanzu, juz'i na 157, a shafi na 157 a juz'i na 6, hadisi mai lamba ta 2627, li Aliyin, ga Sayyidina Ali, yake cewa marhaban, maraba bi sayyidil muslimin, ga shugaban musulmai, wa imamul muttaqin, kuma wanda yake limami ne shi na masu tsoron Ubangiji.
To, malam, duba da yanayin lokaci ya riga ya gangaro. Ban san da me za ka yi ɗauraya cikin minti 1 ba, za mu karkare shirin da lokacin ya riga ya tafi.
Na'am. To abinda zan karkare wannan shiri da shi shine kiran yan uwa musulmi a bisa tsoron Allah, mu sa tsoron Allah a ranmu, sannan kuma mu ɗinke ɓarakokin da suke junanmu. Mu sani cewa a yau ba mu da wani abokin gaba sama da Yahudu da Nasara waɗanda suka hana mu addininmu. Don haka mu haɗe kanmu, waccan ƙungiya kake, waccan ƙungiya nake, kowace irin ƙungiya mutum yake, muddin ya amsa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, to dan uwanka ne. Baka da wani abokin gaba, ba abokin gaban ka ba ne. Da haka da wannan kuma nake kira ga al'umman musulmi mu sa tsoron Allah a ranmu, mu nisanci dukkanin abin da yake na kaba'ira. Ga watan azumi nan ya zo, mu sa Allah a ranmu, mu nisanci mu samu sai da gulmace gulmace da dukkanin abu irin wannan, mu sanya zikiri da tsoron Allah da ambaton Ubangiji a zukatanmu a fili da zahiri.
To, Malam Yunusa Sheka, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna maka fatan alkhairi. Allah Ubangiji mai da kai gida lafiya.
Na'am, godiya
Yan uwa abokan rakiya suna nan da dama, amma lokaci ba zai bar mu mu ambaci sunayensu ba, kuma gabaki ɗaya muna muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji mai da ku gidajen ku lafiya. Shiri ne dai da mai ɗakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Aisha Muhammadu Buhari ta ɗauki na yanka muku, wanda ya zo muku kai tsaye daga nan sashen shirye-shirye na wannan gida. Kuma muna bawa masu dakon mu wajen kiran waya haƙuri. Gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu tare da wani malamin, kuma Allah ya da za mu ba ku damammaki domin ku kira ku tambayoyi dangane da malam. A madadin shugaban shirin Adamu Ismaila Garki da ɗan uwa abokin aiki Hassan Awal Muhammad wanda shi ya sa da ku kai tsaye. Injiniyan da ya fafutuka wajen sadan da ku, Injiniya Solomon Afalayan, sai da Haruna Kutama da na jagoranci wannan shiri nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mai sahur lafiya.
Muryar jama'a.